Sunana Abdul Diwan.
Sunana Khairat Abdullahi.
Amma wata rana, ranar Juma'a ne, ina zaune a studio, na dawo sallan Juma'a. So kwatsam sai ga na buɗe WhatsApp ina, sai na ga an min sallama, "Salam Diwan," sai na amsa. Sai na duba profile pic, sai na ga Sarki Ali ne. Sai mu gaishe shi, muka gaisa, ya ce da Allah yana son cikin waƙoƙi na in turo mishi waƙoƙi irin wanda ba amfani da su a fim. So sai na tura mishi. To a ciki ne har aka ɗauki wata waƙa mai suna Abin da Yake Raina, har ga shi Allah ya kawo ta, ta fito a cikin fim ɗin Mansur.
Waƙar Abin da Yake Raina waƙa ce wadda lokacin da na fara jinta ana ƙoƙarin rubuta script ɗin.
Abin da yake raina zana fitar in huta takaici. Soyayyar da a raina zana aje ba za ta fice ba.
Na yi wakan dai kafin a yi fim ɗin. Na yi wakan ne saboda album.
Abin da Yake Raina.
Abin da Yake Raina. Abin da Yake Raina ta burge ni sosai ita ma.
Yadda na ji waƙar ba haka na zaci zan ganta ba. Yadda muka yi shooting ɗinta wuri daban-daban daga nan zuwa can zuwa can, gaskiya shine abin da ya burge ni sosai a cikin waƙa.
Ba don komai ba, mawaƙin da mawaƙiyar duk sababbi ne. Amma kusan kowa ka kunna waƙar nan suka ji, zaka ji suna cewa, "Kai, waƙar nan ta yi daɗi, waƙar nan ta yi daɗi." Kaga wannan ya nuna cewa sun yi hazaƙa sosai wajen yin aikin nan.
Alamar tambaya tana ga mai yawaita tunani, musamman in ya shiga halin soyayyar zamani. Yau gani cikin ta na rasa wanda zai fidda ni, sai kai masoyina wanda muka yi kyau da kamanni. So a aikace, fayyace, tafi da ce, ni a mace ce, kai zan ce ban canzawa.
Saboda haka na ji ta, na ji ta, na ƙara jinta, sai na ga kai, ai za ta hau labarin. Akwai daidai gaɓar da Mansur yake barin gida, yake rabuwa da masoyiyarsa, duk suna cin alhini. Sai na ga cewa waƙa za ta hau wannan gurin. Saboda haka shine sai na yi magana da mawaƙin, na ce to za a sa ta a nan. Kuma da yake a studiyon Umar M Sharif yake, sai na magana da Umar M Sharif, na ce na ji wata waƙa ga ta ga ta, sai ce ya san waƙar ai. So yadda ta samu gurbi kenan.
A'a, ban taɓa yin waƙa a FKD ba. Wannan shine karo na farko da na fara. Abdul Diwan shine ya tunkare ni da wannan waƙa, ya kawo min, ya rubuta ya kawo min akan za mu rera da shi. To amma dai kafin a yi waƙan sai da na ɗan sha wahala ta wasu gurare. Akwai baitukan da dai dole dai a wani duk aikin da za ka yi sai ka sha wahala a kan shi. To, baitin da ya fi wahalar da ni shine wajen hawa rawa da girgiza zan yi gaban ka in jujjuya. Zan yi maka albishir ka yi dace da mai tarbiyya. Sannan zan zame maka farin ciki na nan gidan duniya. Na fi kowa sanin ka a cikin abinci ka fi son taliya. Zan yi rubutu, karanta, ka fahimto. Na ilimantu, a san ka na yi morewa.
Wannan abinci ne wanda tun ina yaro nake son shi. Hasali ma in yanzu zan ce na ce mama na ga nan zuwa gidanta, To farkon abin da take fara taraya da shi kenan. Wannan nishaɗin zuciyata ne haka. Saboda ina son taliya, shi yasa kawai baitin ya zo min a daidai lokacin da nake buƙatar shi. Kawai sai ya shiga kuma sai ya zauna daidai inda ake so.
Abin da ya burge ni sosai game da waƙar nan shine ita yarinyar fim ɗin Maryam, waƙar farko da ta fara a fim ɗin kenan, kuma ina jin da sata a fim ɗin da jin waƙar bai fi kwana 2 ba aka yi shooting ɗin waƙar, amma yadda ta riƙa miming ɗin waƙar sai wato na ga wani passion a tare da ita, na ga cewa wato ta sa abin a ranta sosai, tana so ta yi. Dan lokacin da nake mata choreography ɗin mu akwai guraren da ba ni na nuna mata ba, amma ita ta yi abin kuma sai na ga sun dace. Wannan kenan. Shi kuma Umar da muke magana da shi sai yake gaya min cewa waƙar nan yana son ta sosai, kuma tunaninsa ga yadda za a yi waƙar, amma kuma sai zo ga an jefa waƙar a yi ta nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan.
Eh to gaskiya ban sha wahala ba, saboda wanda yake koya min ɗin yana koya min cikin sauƙi yanda zan iya ɗauka da wuri. To abin bai bani wahala ba gaskiya gabaki ɗaya. Amma gaskiya na fi son baitin, ina ga shine baiti na ko a kwatance babu yake na yi godiya na ƙara hasashe.
Babu yake gun kwalliya, zaɓi na ke ce da gani babu tambaya. Ɗawi gurin ado babu yake kyan duniya.
Eh to gaskiya abubuwa mun yi su yanda ya kamata cikin jin daɗi, babu wani damuwa ko matsala gaskiya.
Generally dai waƙa ce wadda ko lokacin da muke location mutane da yawa daga ciki sun nuna suna son waƙar. Sadiq Ahmed ya gaya min ya ce wannan ita ce waƙar sa da ya fi so. Duk da dai mawaƙin da kuma mawaƙiyar sababi ne, Abdul Diwan da kuma ita Khairat.